أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah Ubangiji ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin raddi, wato dafa'i na raddi. Idan ya zamanto cewa an yi maka mummunan abu ko sammo ko wani sihiri, insha Allah duk wanda ya yi maka wannan sihirin, in Allah ya so yadda wannan sihirin zai koma gare shi, ba zai zo gare ka ba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma sharaɗi wannan aikin, kai ma kar ka ce zaka jefe wani, domin kai mai idan ka jefe wani, jifa zai ɗau kanka. Idan ka yi wannan sirrin, idan kana yin wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka, sirri ya kuma gare shi. Amma sharaɗin kai ma kar ka jefe wani. Idan ka jefe wani, jifan zai ɗau kanka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi, a ranar Lahadi za a je a diba wannan ganyen, afuwa, wannan tsatsake. Na farko za ka je wajen bishiyar gamji, bishiyar gamji za ka diba, wato tsatsake bishiyar gamji, wato za ka diba gabas, yamma, kudu, a arewa. Za ka diba kaɗan a gabas, za ka diba kaɗan wato a yamma, haka ma a kudu, haka ma a arewa. Idan ka gama diba na gamji, sai ka tafi wajen bishiya tsamiya, shi ma za ka diba gabas, yamma, kudu, a arewa, za ka diba kaɗan kaɗan a wajen. Ina fata an gane. Sannan zai ka tafi wajen bishiyan gawo, shi ma za ka diba gabas, yamma, kudu, a arewa, za ka diba. Idan ka gama wannan bishiya guda ukun nan, sai ka samu ƙayan da yi. Akwai wani ƙayan da ake ce masa, ko wani ganyen da ake ce masa da yi. Wannan ƙayan din za ka diba. Idan ka diba shi ma ya dan yawa. Wannan abubuwa guda hudun nan shine za ka dake su, ka dake su sosai. Idan ka gama dake su, sannan sai ka rubuta wannan aya, wato Bismillahir Rahmanir Rahim. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Wannan ayan ake rubutawa 939. Za ka rubuta wannan ayan 939. Idan ka gama rubutawa, sai ka samu ruwan Zamzam, sai ka wanke wannan rubutun, amma ana so ka wanke shi da ruwan kaɗan, kar ruwan ya yawa. Idan ka gama wanke shi, sannan sai ka yayyafa wannan ruwan rubutun, sai ka yayyafa wannan abubuwan da ka dake ɗin nan. Idan ka yayyafa, ana so wannan abin da ka dake nan, ana so ya tsotse ruwan rubutun. Idan ya tsotse, sai ka bar ya sha iska, ka bar ya sha iska, amma a cikin ɗaki, ba shanya rana. Idan ya dan sha iska ya bushe, sannan sai ka kara dake shi. Idan ka kara dake shi, sai ka tankaɗe wannan garin da ka tankaɗe, sai ka kulle shi daban. Wannan yayi yayin nan sai ka kulle shi daban. Na'am, wannan aikin ya haɗu kenan. Insha Allahu, idan ka tashi yi amfani da shi, sai ka dinga diba garin, ka diba, sai ka zuba shi a cikin ruwa, ko ruwan kofi ɗaya ne kawai. Idan ka zuba shi, idan ruwan ya yi kamar awa 1, sannan sai ka je ka yi wanka magani, wato wankan shafa jiki, ba wai wankan da zaka dinga kwarara ruwa ba ne. Amma wajen da babu najasa shine zaka yi wannan abun. Ko ka shimfida wani tsumma ko wani kaya, sai ka dinga yi a kan kayan. Ina fata an gane. Idan ka ruwan ana so ya game duk jikinka, ruwan yana game duk jikinka, kana da lema leman nan, sai ka samu turaren wannan hayakin nan, sai ka diba shi, ka zuba shi a cikin garwashi, sai ka kare kanka, hayakin ya buge ka sosai. Haka zaka yi har tsohon kwana 7.
Wannan raddi ne sosai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka sai jifan ya koma kansa. Wannan kwana 7 a jere ake so ka yi shi haka, insha Allah. Amma sharaɗin kai ma kar ka ce zaka jefa wani. Idan ka jefe wani, jifan sai ya dawo kanka. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya kare mu daga dukkan wani sharri masu sharri. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.